الحمد لله، والخير كله فيما جاء به كتاب الله، والفوز والفلاح في متابعة السنة وما أمر به رسول الله، والبدعة كلها شر، ومن اتبع هواه فقد أضله الله. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمد رسول الله، صلوات ربي وسلامه الأتمان الأكملان على المصطفى الكريم الحبيب رسول الله، وعلى آله وأصحابه ومن سن بدعوته إلى يوم القيامة بين يدي الله. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, wannan shine dare na bayani akan tauhidi da aƙida. Ya Allah subhanahu wa ta'ala, ka sanya mu wannan darussa da muke gabatarwa albarka. Allah subhanahu wa ta'ala, ka sanya ya zama dalilin shiga mu aljanna, mu da ku masu saurare. Kahin shehin malami a Sheikh Suleiman bin Daud ya garzayo, muna ƙara maimaitawa, muna wasiya ga kawunanmu da sauran 'yan uwa musulmi. Ku sani Allah subhanahu wa ta'ala shi ya halicce mu. Kahin ya halicce mu, Allah subhanahu ya yi zama babu kowa sai shi kaɗai. Sai daga baya ya halicci sammai guda bakwai, ya halicci ƙasai guda bakwai, ya halicci rana, ya halicci wata, ya halicci tauraru, ya halicci mutane, ya halicci aljannu, ya halicci dabbobi, ya halicci duwatsu, ya halicci ruwa, ya halicci haske, ya halicci duhu, ya halicci iska, ya halicci wato itace, ya halicci hakukuwa, ya halicci ƙwari, ya halicci halittu da ke cikin ruwa, ya halicci abubuwan da ma ba mu sani ba. Da haka nan to, me yasa Allah ya halicce su duka? Allah subhanahu wa ta'ala in ya ga dama sai ya zama ne bai halicci kowa ba. Ba abin da zai rage Allah, ba abin da zai cutar da Allah. Allah ya halicci wannan halittu gaba ɗaya haka kawai gabanza? La! Allah ya yi halitta ne yana da manuha, yana da guri, yana da tsari, yana da program. Allah ya halicci duniyoyi guda biyu, akwai duniya ta farko, akwai duniya ta ƙarshe. Sai ya kawo mu ya zuba bisan wannan duniya ta farko don ya jaraba mu. Idan muka yi zama a wannan duniyar fa, a ƙarshe za mu mutu ne. Wato za mu ci gaba da mutuwa da guda-guda da kaɗan-kaɗan har a wato lokaci ya kai na ƙarshe a sa mala'ikan busa cikin ƙaho ya busa, kowa ya siƙe. Allah zai sake tado mu ya maido mu wata halitta sabuwa. To Allah ya yi wannan ne ya kama wannan duniyar ta farko don a gwada mu. Sannan za a yi rayuwa ta duniya ta biyu, wanda ya ci jarabawa daga nan a can rayuwa ta biyu zai samun babban rabo, Allah zai kai shi gidan tsira, zai kai shi a gidan aljanna, zai saka mai da ni'imomin da a duniya ba wanda iya ganinta ko iya amfani da ita ko kuma ya san haƙiƙaninta. Wanda kuma ya ƙi bin tsarin Allah, ya ƙi bin dokokin Allah, ya ƙaryata abubuwan da Allah ya ce za yi, ya ga kamar Allah ba zai iya ba, to shi kuma bai ci jarabawa ba, ranar ƙiyama wato zai haɗu da mummunan sakamako. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha.
Sakamakon mummunan aiki, sakamugun sakamako irin shi. Hal jaza'ul ihsan illa al ihsan. Shin akwai wani sakamako ga aiki mai kyau sai sakamako mai kyau? Da haka nan duk wanda ya abun ƙwarai zai ga sakamako na ƙwarai ranar kiyama. Wanda ya mummunan aiki zai ga mummunan sakamako. Allah subhanahu ya halicce mu ne domin mu yi wani abu. Mun zo ne domin mu yi wata mission. Shi ne ya kawo mu duniya, ce ga abin da na halicce ku don ku aikata. Wanda ya kangare ƙiya zai ɗanɗani kuɗa shi ranar ƙiyama. Allah subhanahu ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ba mu halicci mutane da aljannu ba sai domin su kaɗaita mu cikin bauta, sai mu kaɗaita Allah da bauta. Don mu yi tauhidi Allah ya halicce mu, don mu yi musulunci Allah ya halicce mu, don mu bi dokokin Allah Allah ya halicce mu. Da haka nan wanda duk ya yarda kuma ya aikata abin da Allah halicce shi domin shi ya tsira, wanda kuma ya ƙiya ya ƙaryata za a yi tashin ƙiyama, to zai haɗu da azabar da wani ɗan adam bai taɓa ganin irinta ba, kuma zai dawwama a ciki har abada. Za a kunyata shi gaban na farko da na ƙarshe, a sa mala'iku su ride shi, su banƙare shi, su saka mashi wato ƙuƙumma ga wuya da ƙawahuwa da hannuwa, su sa sarƙoƙin wuta su ɗaure shi, sannan su jefa shi cikin gulbin wuta. Sannan a gulbin wutan ma za a sake ɗauka ta yi, akwai wasu ɗakuna da riyoji na ‘yan wuta, kowa gwalgwadon laihi ne, gwalgwadon kurkukun shi da inda zai zauna. Hadisi ya ce akwai wato riyojin wuta da za a jefa mutum, zai shekara 70 yana faɗawa ciki, sai an shekara 70 yaƙin ya zo ƙarƙashin, wato can ƙarƙashin rijiyar. Da ya je can zai iske azaba iri daban-daban. Yanzu a ce rijiya ce ta yi shekaru dubbai, wuta na zaɓaɓɓaka a cikinta, iskan da za ka sheɗawa ma ciki ya zama wuta. A ce ɗan adam ne za a sanyawa a ciki, sannan ya zanna shekaru dubbai. Allah ka tsare mu. Akwai waɗanda za su zannawa har abada. Akwai waɗanda malamai suka ce da za a ce musu zaman kason ku gidan wuta zai yi daidai da ƙwarar ƙasa, wannan ƙasar da muke ciki, a ƙilge ta duk ƙwara ɗaya ƙwara ɗaya har a ƙilge wannan ƙasar da muke bisanta, da za a ce musu zaman gidanku kaso daidai ƙwarar ƙasa da kuka taɓa zama bisanta, da za su ji da sauƙi. Sabida kenan suna tunanin wata rana za a iya hidda su, to za su dawwama ne ciki har abada. Allah ka tsare mu. Waɗanda suka rabauta da aljanna, Allah ka samu a ciki, za su zauna cikin ni'ima ne har abada. ‘Yan uwana masu albarka, wannan rayuwar tamu ‘yar kaɗan na ce, ‘yan kwanuka ce. Allah subhanahu wa ta'ala ga nashi lissahi fa, wato ‘yan awoyi ne muke yi mu bar duniya, ko kwana guda ba ma yi. Fa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Wuni guda a wurin Allah shekara 1000 ne ga irin ƙilgunmu mu mutane. Kaman yaya? Allah shi ya komi girma. Allah wannan rana da ya halitta, ita kaɗai wagga rana da muke tsinkaya wuta ce jajir, gaba ɗayanta wuta ce, kuma ta linka wannan ƙasar da muke bisanta girma har sau 100. To yaya girman wanda ya halicce ta? Kuma wuta ce miliyoyin shekaru, ba a zuba mata isansa, ba a zuba mata kararuwa ko itace ko duwatsu.
Haka Allah ce ta zanna, haka take. Da haka, 'yan uwana masu albarka, to don haka nan Allah shi komi girma. Za mu kwatanta, ka gane, eh, lalle wuni guda na Allah shekara 1000 ne irin namu. Da za a ce ka tahi tsibiri ƙasa daga nan Maraɗi, kilo 7 ne, za ka yi awa 1 har ka kai tsibiri da 'yan mintuttuka. To ya kake gani idan aka ce kyashi cinnaki ya tai tsibiri, shi awa nawa za yi? To yana iya shekaru bai kai tsibiri ba, in ma ya sa'a wani abu bai take shi ba, saboda tsananin zaman shi ɗan ƙarami. To kenan wato kyashi zai iya hawanka ko ya hau ni, har ya ta yawo bisan jikina, ya shiga cikin riga, sai in ya cije ni kaɗai in san yau ashe akwai kyashi nan yana tafiya cikin jikina, saboda tsananin yanda bambancin girman shi yake da girman mu. To da haka, idan mu inda za mu iya yin awa guda, mu wurin mu wuni guda ne zuwa tsibiri, wata halitta za ta iya shekaru kafin ta je. To ina ta ga bambancin girman mu da girman Allah subhanahu. Da haka fa inna yawman inda rabbik ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Wuni guda a wurin Ubangijinka, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, shi yayi daidai da shekara 1000 irin ƙilgunmu. Kina a wurin Allah ‘yan awoyi ne mutum ke yi sai ya mutu, ko wuni guda ba a yi a wurin Allah kake rayuwarka ka ware. To wannan rayuwai ‘yar kaɗan na ce, ‘yan uwa masu albarka, amma ku sani, Allah ya halicce mu don mu kaɗaita shi da bauta. A'azamu ma amara Allahu bihi tauhid wa a'azamu ma naha anhu shirk. Mafi girman abin da Allah ya umarni mu aikata mu bauta mai shine tauhidi. Mafi kuma girman laihin da Allah ya hana shine kishiyar tauhidi, shine tsafi, shine shirka, shine wato abin nan ne rafa-rafannai, shine asiri. ‘Yan uwana masu albarka, duk wanda ya haɗu da Allah yana shirka, kai tsaye ɗan wuta ne shi. Man laqiya Allah la yushrik bihi shay'an dakhala aljanna, wa man laqiyahu yushrik bihi shay'an dakhala an-nar. Duk mutumin da ya mutu ya haɗu da Ubangijin shi baya tsafi ko kaɗan, har ma ya shiga aljanna, in ji annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. Wanda ko ya kuskure ya haɗu da Ubangijin shi yana shirka, yana tsafi, kai tsaye har ma ya shiga wuta. Kuma idan ya shiga wutar ba zai hita ba har abada. Da haka duk irin yanda za a yi, kar ka kuskura a wannan rayuwai ka tabbata kana tsafi, kar ka kuskura a same ka kana shirka. Idan ajali ya same ka kana tsafi baka tuba ba, kina bori baki tuba ba, kai tsaye ke ‘yar wuta ce. Wanda ma bai yarda kina wuta ba ya kafirta, sai ya sake musulunta. Allah subhanahu ya ce, "Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha." Lalle Allah baya gafara ga mutumin da yake tsafi bai tuba ba. Allah yana gafara ga zunubin da bai kai tsafi ba ga wanda ya so. Allah subhanahu ya ce, "Innahu man yushrik billah faqad dalla dalalan ba'ida." Yanda al'amari yake, duk mutumin da yake tsafi, yake bori, yana shirka, to ya ɓace ɓata mai nisa, ga wata ayan ɓata mabayyani. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar. Yanda al'amari yake, duk mutumin da yake tsafi yana shirka har ya mutu bai tuba ba, to haƙiƙa Allah ya haramta mai shiga aljanna, makoma ta ita ce wuta. Shi yasa muke wasiya ga kawunan mu da ƴan uwa. Ya Allah, ka tsarkake mu, ka tsarkake zukatanmu daga shirka.
Allah ka tsarkake mu daga manafuci, Allah ka tsarkake mu daga kafirci. Waɗannan guda uku, duk wanda ya haɗu da Allah yana yin ɗaya daga ciki, kai tsaye ɗan wuta ne shi, kuma wanda ba zai hita ba daga cikin wuta har abada. Allah ka tsare mu. Da haka wana masu albarka, shi yasa muke yin wasiya ga kawunanmu da sauran 'yan uwa. Mutum ya nisanci abin da zai hallaka shi ranar ƙiyama. ‘Yan kwanuka ne za mu yi mu bar wannan duniyar, zaman kabari ma Allah ɗaya san shekarun da mutum za ya yi. Yanzu nan duk inda muke yawo, muna tattakawa ne bisan wasu matattu, waɗanda Allah kaɗai ya san shekarun da suka yi ƙarƙashin ƙasa. To kai ma za ka mutu, ni ma za ni mutu, za a turbuɗe mu kuma za mu zauna sai ranar da alƙawalin Allah ya cika. Duk wani mai mutunci ko mai daraja a duniyan nan bai kai matsayin annabawa ba, amma annabawa wato sun koma wajen Ubangijinsu, kuma koma wasu bai sa aka yi tashin kiyama ba su ta aljanna kai tsaye. Ana nan ana jira sai dai lokacin da Allah mahalicci ya yanka ya zo, sai alƙawalin ya cika, sai wato lokacin ya zo. Allah kuma kaɗai ya bar ma kanshi sani. Ran nan ne kaɗai za a sa mala'ika Israfil ya yi busa cikin ƙaho. Ya zo ga athar, shi mala'ika Israfil saboda girman shi, ƙawahun shi suna ƙasa ta bakwai, kan shi yana sama ta bakwai. Mala'ika Israfil, kai da kanka ka san wanda zai yi busa halittun sammai da na ƙasai su suƙe, ya girman shi yake? Lalle ne ya zama mai girma ƙwarai. Wato shi ƙahon ya yi wannan ƙasar da muke bisanta girma. Kai da kanka ka san ƙahon da za a busa halittun sammai da na ƙasai su siƙe, yaya girman wannan ƙaho yake? To mala'ikan ya aza bisan bakin shi ya riƙe kamar yadda hadisi ya faɗa. Kullum yana jira, jira a yi mashi umarni ya busa. Yanwa masu albarka, da haka duk mutumin da ya shagaltu da wannan rayuwa, yake ta bin shaiɗan, yake ta sheƙe ayatai, yake ta rayuwa ta yi kamar ba zai mutu ba, ya cuci kanshi, ya zalunci kanshi, zai yi ladama ranan da ladama ba za ta yi mashi amfani ba. Ku sani lokacinmu na rayuwa yana ta tafiya, yana ta tafiya, yana ta tafiya. Mun yi aikin ƙwarai a ciki, yana ta tafiya. Mun yi mugun aiki a ciki, yana ta tafiya. Mun yi kwanci muna ta kwana muna ta barci ga banza, lokacinmu yana ta tafiya. Idan kowa lokacin shi na mutuwa ya yi, wani tsoho yake waƙa, yake cewa ranan tahiya lahira, ran nan babu zama duniya. Ranan tahiya lahira, ran nan babu zama duniya. To kahin ranan nan tamu ta zo, ‘yan uwa masu albarka, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye dokokin Allah. Babu mafita sai a rungumi wannan addinin wanda Allah ya halicce mu domin shi. Duk wasu abubuwa da kuke gani muna yi a duniyan nan, in dai ba addinin Musulunci ba ne ba, to ba domin su Allah ya halicce mu ba. Mutum zai gane wannan ranan da mala'iku suka bayyana gare za su karɓi ran shi. Ya shirya ko bai shirya ba, lokacin mutuwa ya yi. A lokacin nan ne mutum zai gane kurin shi. ‘Yan uwana masu albarka, ana maganar za mu mutu, za a ɗauke mu a kai mu kabari, za a ɗauki mutum a turbuɗe shi, shi kaɗai a baro shi, ya kumbura, ya ɗaɗe, ya nigaje, wato jiki ya koma ƙasa, ƙasusuwa su ma daga nan zuwa wasu 'yan shekaru su diddige su ma su koma ƙasa. Ana ganin kai wannan abu ga ɗan adam, duk darajar ɗan adam, wannan abu mai girma ne ƙwarai. Haka nan ne, mai girma ne. Amma in gaya muku, ba can ne matsalan ma take ba.
Inda matsalar take mafi girma shine lokacin ɗaukar rayukanmu. Wannazi'ati gharqa wannashitati nashta. Allah ce yana rantsuwa da mala'iku na azaba masu fisgar ran kafiri da ƙarfi. Wato Alƙur'ani mai girma wa ya ce walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru. Ya kai annabi mai girma, da ka ga lokacin da mala'iku ke ɗaukar rayukan kafirai, yadribuna wujuhahum wa adbarahum, suna bugun huskokinsu, suna bugun bayansu lokacin ɗaukar ransu. Sannan wata aya ta ce bayan sun yi wannan suna ce ma kafiri akhriju anfusakum al-yawma tujzauna azabal huni, ka hiddoran naka da kanka ka ba mu, in ji mala'ikun mutuwa, yau za ka ɗanɗani azabar wulakanci. Wato wanda aka aiko mala'ikun rahama masu shiga mai kyau suka zo ɗaukar ran shi ya tsira. Da kaga lokacin mutuwar ka ga mala'ikun rahama masu kyaukyawan shiga suna maka sallama. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alladhina tatawaffahumul mala'ikatu tayyibina yaquluna salamun alaikum, waɗanda lokacin ransu ɗaukar ransu ya zo suna tsarkakakkun bayi, mala'ikan rahama za su zo ɗaukar ransu suna musu sallama, suna cewa amincin Allah ya tabbata gare ku, udkhulul janna. Allah ya ce mu gaya muku, mutuwarku ba asara ba ce, kar ku yi baƙin ciki, kar ku yi takaici, yau makomarku aljanna. Ya Allah ka samu ne. A takaici ga malam ya zo, abin nan ne ya wa'azin mata rayo shi ne ban yi sanarwar shi ba.
Ran Lahadi ne insha Allah ta'ala.
Kenan wannan Lahadi mai zowa akwai gagarumin wa'azi na muminai mata a Ali Ɗan Tsoho, makaranta ta Khairiyya, makaranta ta Amini na a Sheikh Malam Aliyu Thani, ranar Lahadi ko?
Na'am.
Akwai gagarumin wa'azi, kuna ji matan aure da gawarai da 'yan mata da tsohi da ƙanana, duk wanda ya samu dama ya halarta. Cikin wa'azin nan da za a gabatar, za a ba da nasihohi ga irin yadda ya kamata mutum ya ribanci watan azumi, yadda mutum za yi ya samu riba ga wannan wata mai girma da yake tahi. To bismillah ga ta malam.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Ba haka a yau muna 16 ga watan Sha'ban, wata na takwas a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447. Insha Allah ta'ala, kamin mu dasa, kamar yadda malam suka yi sanarwa, muna ƙara jaddada sanarwa ga 'yan uwa mata. Akwai wa'azi insha Allahu, babban wa'azi mai mahimmanci wanda za a gabatar da shi a nan Khairiyya da izinin Allah ranar Lahadi kenan, tun ƙarfe 9 na sahe za a fara har zuwa ƙarfe 1 na rana insha Allah ta'ala.
Kenan wa'azi ne na tarben watan Ramadan.
Na'am.
Wa'azuzuji na tarben watan Ramadan.
Na'am. Ma haka nan kenan muna sanar da 'yan uwa game da markaz na malaman karkara da cewa insha Allah ta'ala wato ɗaliban da suke ga hannu za a yaye su. Insha Allah za a yi bikin yaye su 28 ga wannan watan na Sha'aban, Attanin yake kamawa. To bayan haka nan kuma, kamar yadda wancan satin aka sanar cewa an riga an buɗe ƙofa ta ɗaukar sabbin ɗalibai, kenan dukkanin wasu 'yan uwa da suke cikin karkaru na kewayen Maraɗi, kenan sai su zo su ba da sunansu. An hisan ɗalibi wanda ya iya karantawa ya iya rubutawa, kenan tare da haɗa dosiyan shi ya kawo a san da shi cikin wanda za su gabatar da jarabawa. Kenan yanzu ne ake zuwa a haɗo dosiye wanda cikin shi akwai takardan aihuwa da takarda daga wadda sa hannun mai gari cewa kai ɗan gari kaza ne, kenan sai takarda da take nuna shaidar cewa ka iya karantawa da rubutawa, kenan da dai sauransu, kamar yadda na karanto har lambobin da za a kira a satin da ya gabata. Don haka insha Allah ta'ala kenan idan aka tattara waɗannan sunaye, to ranar da ake ɗaukar azumi na 20, idan Allah ya sa muna da rai, a ran nan ne za a gabatar da jarrabawa insha Allahu.
Muna fatan kenan Allah ta'ala ya datar da mu ya karɓa muna.
Wannan karatu da wannan makaranta take gabatarwa karatu ne da ake so a samar da malamai a cikin karkara. Domin cikin ƙauyuka mutane na fama da jahilci, suna fama da ƙarancin malamai. Wannan duka wani abu ne da muka gani a baya. Da in muka je garuruwa na ƙauyuka muka kwaɗaitar da su al'amarin ilimi, sai su ce mu ba su malami da zai karantar da su. Sai mu yi kamar mu yi kuka. Da duka malaman birni za su tafi ƙauye, kowa ya tafi wani gari ya samu ya zauna, wallahi da sun yi kaɗan. Domin ita Nijar mazauna karkara su ne kishi 85 cikin 100. Mazauna birni duka kishi 15 ne cikin 100. To ya za su iya wadatar da duk 'yan birni gaba ɗaya za su zama malamai, kuma duk su tafi su koyar? To da abu da wasu ƙauyukan sun rasa. Kenan meye mafita? A ɗauko mutanen na ƙauyuka su a karantar da su, sai su koma garurukansu su karantar, su ma can sai su karantar da wasu su zama malamai. Waɗanda aka koyar za su je sun iya huɗubar juma'a, sun iya ba da sallah, sun iya karantar da yara, sun iya karantar da manya. To shine ake nema, wato duka garuruwa sai su bado domin su samu dama ta yadda za su yi. Duk waɗanda suka rayu a wannan duniya ba tare da addini ba, ba tare da ilimi na addini ba, sun yi rayuwa asara. Bismillah ga wata malam.
Na'am, kenan insha Allah kamar yadda malam suka yi ƙarin bayani, zan ƙara karanto lambobi saboda 'yan uwa su ɗauki lambobi kenan wanda za a kira domin a kai masu wannan dose. Sannan kar a manta ana iya kai wannan dose a nan Ama ga hannun Malam Mukhtar na Ama Radio Ama. Sannan kuma kana iya kiran lamba kamar haka: 94 sai 11 sai 15 sai 18, kenan 94 sai 11 15 18, 94 11 15 18, 94 11 15 18, ko kuma lamba 96 64 49 01, 96 64 49 01, ko kuma lamba ta wato 99 sau uku sai 8 sai 49 sai 01, 99 sau uku sai 8 49 01. Insha Allah ta'ala kenan waɗanda suke tare da mu a karatunmu na wannan littafi, duk da lokacin ma karatun ya riga ya zo ƙarshe, kenan wataƙila mu juya ga tambayoyi insha Allah ta'ala. Kenan kasantuwar wasu uzurruka sun sa ni na ɗan taushe hannu da ke karanta karatun, da izinin Allah kenan sai dai Laraba ta gaba sai mu dasa a cikin karatun littafi in Allah ya nuna mun. Kenan yanzu zan ƙara karanto lambobi wanda za a aiko tambaya a kansu, kuma wanda suka riga suka aiko za a karanto tambayoyinsu domin su ji amsa. Kenan a rubuta tambaya wadda take da alaƙa da aƙida kai tsaye da Ahlus Sunna wal Jama'a, a aiko bisa lamba ta Airtel 99 sau uku sai 2 66 sau uku sai 4, 99 sau uku sai 2 66 sau uku sai 4, kenan 99 92 66 64, 99 92 66 64, ko kuma lamba ta Moov 95 83 20 60, 95 83 20 60, kenan 95 83 20 60, 95 83 20 60. Na'am, ‘yan uwa wanda suka aiko tambaya, wannan yana cewa: "Assalamu alaikum malam, ina bara addu'a Allah ya shirya mani ɗiyana ya ba su ilimi mai amfani."
To, kun ji ‘yan uwa masu albarka, wannan ɗan uwa yana roƙon addu'a gare mu, mu ‘yan uwansa musulmi. Mun mai da addu'arsa ga ‘yan uwa musulmi. Kafin shi da rana akwai wani ɗan uwan shi ma da ya kira, shi ma yana neman addu'a ga ɗan shi da ya haɗu da jarabawa ta kangarewa da ɗabi'u mara kyau.
Shi ma yana neman a yi addu'a Allah shiryar da wannan ɗa.
Wannan ma na gaba yana cewa ina barar addu'a Allah ba ɗiyana mazaje na gari.
To waɗannan gaba ɗaya masu son addu'o'in nan, mun miƙa addu'a ku ga 'yan uwa musulmi baki ɗaya. Ya Allah, ka shirya mana waɗannan ɗiya namu. Allah ka shiryar da su. Allah ka shirye su.
Amin.
Allah ka shirye su a bisa tafarki madaidaici. Allah ka maido su kan hanya.
Amin.
Da wannan mai neman Allah ya ba 'ya'yansa mana zama na gari, Mazaje na gari, ya Allah ka ba su mazaje na gari musulmi.
mazaje na gari. Amin.
Ya Allah ka data su da mazaje masu albarka. Waɗannan masu bar addu'a, ya Allah ka shiryar da zuriyarmu, ya Allah ka shiryar da su, Allah ka shiryar da su, Allah ka shiryar da su, mu ce amin. Ya Allah ka shiryar da su, amin. Na'am.
Na'am, wannan yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, kwanonin aikin mutane ne suka game cikin naka. Sai baka maida musu ba, yaya ne ya kamata ka yi bayan shekaru masu yawa?
To idan da gangan ne ya zama matsala. Idan kuma da kuskure ne ko kuma kayi cigiya ne, kayi cigiya ka rasa yanda za ka yi ka maida, wannan daban. Don haka nan wato iya sani na irin wannan kayan aikin idan na haya ne duk suna da lambobi. Su mutane suna yi mallaka su lambobi su ba da haya ko su ba da aro. Idan aka ƙare sai a maido musu. To don haka nan abin da ya kamata tun da wuri-wuri a maida amana ne. Idan kuma wato da gangan ne dama an yi niyyar cinyewa, yanzu kuma sai aka ji wa'azi ake so a tuba, shi kuma daban. In haka nan ne, to waɗanda duk kika san kin san su kina iya maida musu kayansu, ki maida musu kayansu. Yana cikin sharuɗan tuba mutum ya yi ladama a kan lahuhuka da ya yi, kuma ya ɗauki niyyar ba zai sake aikata irin waɗannan laifukan ba. Sannan kuma ya akwai haƙƙoƙin bayin Allah ya maida musu haƙƙoƙinsu. In ya cuce su ne kamar gulma da ya musu ƙazafi, to su kuma sai ya nemi su yahe mashi. To wannan kenan, tunda haka nan ne yanzu ta nemi waɗannan mutanen duk wanda ta san shi ta maida mai kayan shi. Idan abin ya gagara ba ta san yadda za ta yi ta maida ba, to ta yi sadaka da wannan kaya da nihin Allah kai musu ladan kayansu. Wato wannan haka ne malamai suka ce. Na'am.
Na'am, akwai wani ɗan uwa da ya ce assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya ce Malam, yaya ne bana program na tafsirin Ramadan? To sai na ga ya ma tuna mani malam ba mu fara sanarwar tafsiri ba kuma.
Ba mu fara ba kuma lokaci yana ta ƙurewa.
Kusan ina ga daga wannan Laraba guda ɗaya za mu samu.
To ai akwai matsala.
Ramadan.
To a taƙaice, a matsayinka na shugaban majalisar malamai na Ahlus Sunna Jama'a na jiha, akwai buƙatar duka malamanmu da za su yi tafsiri a cikin ƙauyuka, wato a tantance su kahin Laraba ta gaba kenan domin a yi bayani.
Yanzu kenan zan ɗan bayyana waɗanda ke ga hannu insha Allah.
Yawwa.
Kenan da izinin Allah ta'ala akwai tafsiri na Sheikh Malam Tahir Yahaya wanda ake gabatar da shi masallacin Alhaji Sani Gwanda daga ƙarhe 9:30 na dare zuwa ƙarhe 10:30. Shi wannan tafsiri na ƙofar gidan Alhaji Sani Gwanda ko kuma masallaci na nan ƙofar gidan Alhaji Sani Gwanda kenan tare da ni da malam muke gabatar da shi. Malam idan ya gabatar a yau, to gobe ni zan gabatar. Kuma haka ma akwai tafsiri nan ƙofar gidan Sheikh Malam Tahir Yahaya, shi ma kenan musanya muke. Lokacin da nake gabatarwa a nan ƙofar gidan Malam Tahir Yahaya, to su kuma suna can ƙofar gidan Alhaji Sani Gwanda suna gabatarwa. To gobe kuma sai su dawo nan wurin, ni in koma can. Haka muke yi har zuwa ƙarshen lokacin tafsiri na Ramadan da izinin Allah. Don haka kenan waɗannan wajajen guda biyu, kamar yadda aka saba tafsiri, da izinin Allah radda aka ɗauki azumi na farko ran nan za a fara in Allah ya so ya yarda. Da haka kenan muna kyautata tsammanin a ɗauki azumi na farko ko dai ran abin nan Laraba ko kuma wato makamancin haka. Kenan ran da dai aka ɗauki azumi na farko, to ran nan da izinin Allah za a fara gabatar da tafsirai.
Allah ka yarda, Allah ka kai mu lafiya, Allah ka sauƙaƙe mana azanci.
Waɗannan wajajen guda biyu. Amin. Kenan ƙofar gidan Sheikh Malam Tahir Yahaya da kuma ƙofar gidan Alhaji Sani Gwanda. Sai a Sheikh Malam Umar Salisu yana gabatar da tafsiri da rana.
Bayan sallah azhar kenan. Wannan tafsirin na ƙofar gidan Sheikh Malam Tahir Yahya da na masallacin Alhaji Sani Gwanda shi na dare ne, bayan sallar isha'i daga ƙarfe 9:30 zuwa 10:30 na dare ne kenan. Sai shi kuma Malam Umar Salisu yana gabatar da tafsiri na rana bayan sallar azahar a nan masallacin gidan Alhaji Sani Gwanda. Sai a Sheikh Malam Adamu Mai Ruqiyya yana gabatar da tafsiri a nan markaz na Ahlus Sunna. To can shekarun baya bayan azahar ne Malam Adamu yake yi, muna kyautar tsammanin bana ma zai gabatar da shi. Sai Sheikh Malam Ja'far Abdulwahab yana gabatar da tafsiri a Ali Dan Tsoho bayan sallar azahar kenan, masallaci inda Sheikh Malam Ja'far Abdulwahab ya saba gabatar da tafsiri. To bana ma da izinin Allah Ta'ala zai ci gaba da wannan karatu na tafsiri a nan cikin Ali Dan Tsoho, yana gabatar da shi ne bayan sallar azahar. Sai tafsiri na gidan radiyo ko kuma karatu na gidan radiyo wanda a Sheikh Malam Tahir Yahya ke gabatarwa. Na gabatar da karatu gidan radiyo Amfani bayan sallar isha'i kamin a je karatun tafsiri kenan. Sannan haka Yawwa kenan, ni mai sanarwa ina gabatar da tafsiri a nan masallaci wanda aka fi sani da masallacin matasa, wanda yake nan ƙofar gidan wannan Alhaji Buzu Tsanya kenan, masallaci na nan ƙofar gidan shi, ina gabatar da karatun tafsiri bayan sallar la'asar kenan daga ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 5 na maraice.
Ƙarfe 9.
Wannan shi ma za a ci gaba da shi radda aka ɗauki azumi na farko da izinin Allah. Sai a Sheikh Malam Mukhtar Yusuf a Makka Madina yana gabatar da tafsiri a masallacin Ali ibn Abi Talib wanda yake nan Sura Bildi bayan sallar azahar kenan. Sai Sheikh Malam Sadisu Yusuf kenan, Malam Sadde, yana gabatar da tafsiri a nan masallacin Ɗan Maɗaci bayan sallar azahar. Sai a Sheikh Lawali Sani yana gabatar da tafsiri a nan masallacin Ali Ɗan Tsoho bayan sallar azahar. Sai wato karatu da malam yake gabatarwa a Sheikh Malam Tahir Yahya a nan radiyon Nagarta, shi kuma bayan sallar azahar shi ma.
A shi ma shi kuma 9:30 ne zuwa 10.
Shi ma da daddare ne. Shi ma da daddare ne kenan.
Akwai wanda nake bayan la'asar, Radio Amfani ne shi ma.
Na'am.
Shi kuma daga ƙarfe 5 zuwa 5:30.
Radio Amfani biyu kenan.
Biyu kenan nake, akwai na dare, akwai na marice.
Na'am.
Akwai na 5:30, na 5 zuwa 5:30 insha Allah.
Na'am.
Sannan nan Garkuwa ma akwai wanda muke yi da rana na sahi, mafi yawa ko 10:30 zuwa 11 ko kuma 11:30 zuwa 10.
Na'am.
Shi ma da yarda Allah za a yi shi na Radio Garkuwa.
Na'am.
Wanda shi al'ada nikan yi bayani ne akan mi ake ce maƙauna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alamomin ƙauna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Nikan karanto su cikin kwana 5.
Na'am.
To daga nan sai a rabe masa, sai kai shiga malamai, sai ka rabe ma malamai sauran kwanukan na wata.
Na'am.
Sai sauran malamai su ci ko haka ne muke duk shekara insha Allah.
Na'am.
Allah ka taimake mu.
Amin. Akwai Kabiru, Sheikh Malam Kabiru kenan, imamu na Ɗan Isa, yana gabatar da wato karatun tafsiri a cikin radiyo Haɗin Kai da kenan Ɗan Isa daga ƙarfe 4 na maraice zuwa ƙarfe 5. Haka akwai a Sheikh Ahmad Idris kenan, Ahmad Idris Ladan.
Shi ma Ɗan Isa.
Shi ma a nan Ɗan Isa yana gabatar da tafsiri a nan masallacin Alhaji Sama'ila Adda daga ƙarfe 8:30 na dare zuwa ƙarfe 9:30. Haka akwai Sheikh Ibrahim Tayyib yana gabatar da tafsiri shi ma dai a nan cikin garin Ɗan Isa daga ƙarfe 2 na azahar zuwa 3 a nan Darul Arqam. Akwai tafsiri wanda Sheikh Kabiru Haruna wato Ɗan Isa yake gabatarwa a nan Madarasatu Al-Asasul Islam kenan. Shi kuma wannan tafsiri na sahe ne daga ƙarfe 10 na sahe zuwa ƙarfe 11. Akwai a Sheikh Musa Baba Kalla wanda yake gabatar da tafsiri a nan masallacin Abubakar Siddiq kenan daga ƙarfe 4 na maraice zuwa ƙarfe 5. Akwai a Sheikh Umar Gabi kenan, a Sheikh Umar Gabi Da yake gabatar da tafsiri a nan cikin babban masallaci na Gabi daga ƙarfe 2 na marece zuwa ƙarfe 3:30. Akwai a Sheikh Abdulkadir na garin Yar Koshi, yana gabatar da tafsiri a nan cikin masallacin Yar Koshi daga ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 5 na marece. Sannan haka akwai wato a Sheikh Yusuf Alhassan. Yusuf Alhassan wanda yake gabatar da tafsiri a nan cikin gidan Rumji a masallacin wato unguwar Limanci na biyu bayan sallar azahar. Akwai Sheikh Malam Sanusi Mamman da yake gabatar da tafsiri a nan masallacin Alhaji Mamman Mindau bayan sallar Isha'i a ƙarshe gangaren Shato. Yawwa, sai Sheikh Ibrahim Magaji wanda yake gabatar da tafsiri a nan Baran Maka, kenan Bauratawa, bayan sallar Isha'i. Akwai Sheikh Malam Lawali Tsibiri da yake gabatar da tafsiri a nan masallaci na tsohon gidan Empo bayan sallar Isha'i, kenan a nan unguwar Sa'idu Maulai. Akwai kenan waɗannan dai a taƙaice su ne wajajen da ake gabatar da tafsiri kenan. Insha Allah sati mai zuwa idan akwai sai a ƙara daɗawa insha Allah.
Ƙare-ƙaren da aka samu sai a yi da insha Allah. Allah kai mana muwafaka.
Amin.
Allah ka kai mu Ramadanin lafiya.
Amin.
Allah ka sauƙaƙe mana azumta shi. Allah ka yalwata mana.
Amin.
Allah ka sa duka ibadodin zama zama aikata su zama karɓaɓɓu. Allah ka sa su zama dillin shigar mu aljanna.
Amin.
Na'am.
Wannan ya ce assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya ce Malam Suleiman da Malam Tahiru, Allah ya saka muku da alheri.
Muna maka addu'a kai ma Allah saka maka alkhairi.
Muna godiya. Ya ce daga Yahiya Allah sarki.
Yau mai babban suna, muna godiya, Allah saka maka alkhairi.
Wannan ya ce assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da aiki malam, ina bisa aka yi la'asar kamin in zo gida aka yi magariba. Na zo zan yi sallah sai na mance na yi magariba, ko haka ya yi?
Ya mance magariba bai yi la'asar ba. Kamar haka nake ganiya.
Eh, haka ne.
To idan wato hadisi ya ce duk wanda ya manta da sallah, to lokacin da duk ya tuna ta, to lokacin nan ne zai gaugawa ya sallace ta. To hadisi za ka yi aiki da shi, ka yi magariba ba ka yi la'asar ba, to ko ma wani lokaci ka tuna ai ba ka yi la'asar ba, annabar rahama ce ka tashi nan take ka sallace ta. Kenan tashi za ka yi ka yi wannan la'asar da ba ka yi ba, haka nan ne za ka yi. Na'am.
Na'am, wannan ya ce assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, don Allah a taya ni da addu'a a bisa kan ina neman auren wata yarinya, Allah ya bani ita.
Allah baka, Allah sa alkhairi ne, ku ce amin. Allah ya bashi, Allah sa alkhairi ne, kuma Allah ya sauƙaƙe al'amura. Na'am.
Na'am, wannan yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya ce don Allah malam ina da tambaya kuma ku bani shawara, kamar yarinya ce nike so take so na sosai. Malam, sai mama ta ba ta so, wai akwai wanda take so ta kuma wanda take so ta kuma ita, to kuma ita yarinyar ba ta san shi ko ɗan
Ko mamatta.
Yadda za a
Mama te ko mamatta.
To, ya ce to sai na ƙara nazarwa ga tambaya kenan.
A taƙaice kamar sai ji nake kamar to babu lahi ya dan sake nazarta
Wannan ya ce barka da warhaka.
Muna muku barka.
Wata malama ce ina mai neman addu'a ta karatu.
Allah ka arzuta ta da karatu mai amfani. Allah ka arzuta ta da karatu mai albarka, ku ce amin. Allah arzuta ki da karatu mai albarka.
Amin. Na'am.
Na'am.
Wannan mai tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Allah ya taimake ku, muna bara addu'a.
Amin, kai ma Allah taimake ka. Allah ya karɓa addu'o'inka matuƙar dai na alkhairi ne.
Amin.
Bukatocinka na alkhairi Allah ka biya maka, Allah biya maka, Allah biya bana, amin, ku ce amin da.
Amin. Na'am, wannan yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, me hukuncin mace da al'ada ta kama ta a Baitul Haram, alhalin ta tafi da na'am, ta tafi da tsohuwa, to za ta ringa Za ta rinka raka ta ta tsaya a filin masallacin tana lura da ita?
To abin da hadisi ya ce, wadda al'ada ta kama cikin aikin hajji. Hadisi ya ce ta aikata komi illa tawaf, gaira Allah ta tufi bil bait. Ki aikata komi amma ba za ki yi ɗawafi ba ga ɗakin Ka'aba. Duk sauran ayyuka za ki yi su a lokacinsu kuma da al'adai. Sai ɗawafi na gewaye ɗakin Ka'aba ne kaɗai ba za ki yi ba. Shi sai kin jira rada kika samu tsarki yaƙin nan ki je ki yi ɗawafin. Haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya gai. Kenan wato tsohuwar ki za ki kama mata kwai sauran ayyuka sarai, sai wajen ɗawafi ne kin ga ba zai yi ba, ke ma kina gewaya tare da tsohuwa, kenan kamar ke ma kina ɗawafin. Sai dai kamar yadda kika ce in koma za ki ƙauye kina lura da ita har ta yi ɗawafin, ko kuma ki haɗa ta da wasu amintattu su kama mata ta yi ɗawafin. Amma ba a yin ɗawafi ba da jinin al'ada sai an tsarkaka. Amma sauran ayyukan hajji duka za a yi, haka annabin rahama ya ce. Na'am.
Na'am, wannan mai tambayar na ɗazu malam yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yace don Allah malam ina da tambaya kuma ku bani shawara.
Allah sa mun sani.
Kamar yarinya ce nake so take so na sosai malam, sai mamarta ba ta so, wai akwai wanda take so. To kuma ita yarinyar ba ta san shi ko kaɗan.
Na'am.
Ta ce sai dai a yi yadda za a yi. Shine malam nake neman shawara gare ku malam dan Allah.
To a gaskiyar lamari mu masu wa'azi huɗu wanda ya nuho mu gaskiya za ya samu. Ko ta mai daɗi ko kar ta mai daɗi, mu gaskiya muke gai. Ranar kiyama ba abin da mutum zai tare mu idan ba mu gai gaskiya ba. Don haka a taƙaice wato ana auren ɗiya da yarda uwayensu, da yarda uwayenta. Su ne waliyanta, idan suka baka aure sun yarda sai ka aura. Asali wato budurwa babanta ke zaɓa mata miji, sai in ta kai anisa jawara 'yar shekara 18 abin da ya sama, to sai wato a ce ta zaɓa, a ba ta izini sai ta zaɓa. Amma duk wadda ke budurwa asali uwayenta ke zaɓa mata miji. To asali budurwa na iya samo masoyi ta kawo, uwaye su diba, su nemi tarihin shi, su bincike shi. In suka ji sun yarda da wannan bawan Allah auri ɗiyarsu, to nan aka samo matsala. Ga ƙa'ida bai kamata ka yi soyayya da ita ba sai da izininsu. To don haka tun kafin ku shaƙu ne sai ka tambayi izinin uwaye, su kuma su yi bincike gare ka. In sun ji sun yarda da ka auri ɗiyarsu, yaƙin sai su ba ku izini ku yi hira. Kenan ko can sun yarda za su suna iya baka ɗiyarsu, sai suka ba ku izini kuka yi hira. Kenan yanzu ko kun shaƙu kuna son juna ƙwarai, dama kuma an yi kan daidai da kai uwayen sun yarda za su baka ɗiyarsu, sai ba matsala. Amma ga ƙa'ida ba a fara hira sai uwaye sun yarda, saboda gudun irin wannan. Kada ku yi ta hira da yariya sai kun shaƙu, soyayya ta ƙaru ta ƙaru, kuma sai daga baya sai abinci su a nemo uwaye, sai su yi bincike su ce su ba su yarda ba ka aure ɗiyarsu. Kaga sai abu ya ba da matsala. Kenan inda tun farko ba kai ka bi tsarin musulunci ba kai hirar ɗiyarsu ba sai da suka baka izini, sai da suka gama binciken ka, to da ba a samu matsala ba. To yanzu gaskiyar lamari wato Allah subhanahu wa ta'ala ce hallil insani ma tamanna. Shin wai mutum yana samun duk abin da yake so ga rayuwa? A'a. Alƙur'ani ya ce san san ɗan adam ba ya samun dukkanin abin da yake so. Za ka samu wani kuma wani zai kubce maka baka same shi ba. Haka ne? Don haka akwai wadda hirar ce aka kaddara tsakaninku. Allah ya kaddara soyayya tsakaninku amma bai kaddara aure ba. To idan haka nan ne bayan da za a yi ka aure ta. Akwai wadda kuma kai tsaye an kaddara aure ba sai kun yi dogo soyayya ba, sai ka shekara 3 kana soyayya ashe ba rabonka bace, sai wanda ya zo cikin sati sai ya ɗauki. Ana haka nan ko? To a taƙaice kar ka ɗauka kai dole sai ita za ka aure, tana yiwa Allah bai kaddara aure tsakaninku ba. Kar ta ɗauka dole sai kai za ta aure, tana yiwa Allah bai kaddara aure tsakaninku ba. Kai hasili ma inda ma ba zaɓa Allah zaɓi kuka yi ta yi. Duk yanda kuke son juna ɗin nan, Duk yanda kuke son juna ɗin nan, tana yiwa auren ku ba alheri ciki, saboda ku ba ku san gaba ba, ba ku san baya ba, ba ku san gaiba ba. Malam, sai an yi auren sai ku gane ashe babu alkhairi. Da haka wato diyan da kake son aure, diyan da kake son yarinya, ka ba Allah zaɓi. Diyan da yarinya ke son ka, ta ba Allah zaɓi. Allah, in akwai alkhairi cikin duniya da lahira da addinin mu, Allah ka kaddara ka sa aure ya faru, Allah ka sauƙaƙe mana. Allah, in babu alkhairi a cikin duniya da lahira da addinin mu, Allah ka musanya mana da abin da ya zama alkhairi. Da haka ina baka shawara ka tai kai ta ba Allah zaɓi, mu ma mun kama maka addu'a. In wannan aure na wannan yarinya da kake so alkhairi ne duniya ka lahirarka, Allah ya baka ita, Allah ya sauƙaƙe yanda za a yi ka same ta.
Amin.
Allah ya wanke zukatan uwa da ke ya faɗaɗa ƙirjin uwarta ta gane alkhairi. Allah ya sa a amma kar ka yi aure sai tana so kana so uwayenta ba su so. Uwayenta suna so. Idan uwayenta ba sa so, ba sa so, don Allah ka shafa maɗiyarsa lahiya. Ka tai ka nemi wadda tana son ka, uwayenta suna son ka. Ga abin da aka ce, su suna iya samo ma ɗiyarsu miji, kuma ɗiyan na iya samo miji. Amma idan ta samo mijin sai ta kawo ma uwaye, sai in sun ga suna son shakin sai a aure. Idan su ma sun samo miji sai an kawo mata, in ta ga tana son shakin a yi aure. Idan suka samo ta ce ba ta so sai a yi haƙuri. Idan ta samo suka ce ba su so sai a yi haƙuri. Har sai an samo wanda tana so uwaye suna so yaƙin a yi aure. Haka musulunci ya ce a yi. Na'am.
Na'am, wannan yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, barka da dare, Allah ya ƙara lafiya.
Kai ma barka da dare, Allah taimake mu.
Dan Allah ni ce mai tambayan maganin ciwon ƙafafuwa.
Na'am.
Malam, sun ce sai sun binciko wanga sati, kuma ina bara addu'a daga bakunan ku masu albarka, a tashi lafiya.
E, abin yadda ake yin shi, fam za ki samu fam dai wanga wanda ake cema apple.
Apple, na'am.
Sai ki samo kwara ɗaya, sai ki yanka shi gida biyu. Idan kika yanka shi gida biyu, sai ki samu wata karaf ko wani litir, sai ki nasa ciki wanda yake da marhi ana rihewa. Sai ki samo lemun tsami, lemun tsami sai ki samo kamar ɗa uku, sai ki yayyanka shi, sai ki matsa ciki. Wato idan kina da estoma suka ce ana iya sa ɗa ɗaya ko ɗa biyu. Idan aka matsa kuma sai a jefa ɓawon ciki, sai a rihi, sai ya yi awa 12, sai a raba uku a shanye. Kamar yanzu in kika zuba sha ƙarfe 6 na marice, to sai ƙarfe 6 na safe gobe sai ki ɗauko ki zuba ga kwaf ki sha da safe, ki zuba ga kwaf ki sha da rana, ki zuba ga kwaf ki sha da marice, sai ki shanye wannan. Sai ki sake zuba wani, shi ma in yi awa 12 sai ki shanye, sai ki sake zuba wani, in yi awa 12 sai ki shanye, sai kin yi kwana 21, sati 3 kenan. Wato wanda ya yi ya gada ya warke ya bani labari, kuma abokina ne, da ƙahuwa ne har kumburi suke saboda tsananin ciwon ƙahuwa, yanzu ya warke tamar. To da haka da yarda Allah duk wanda ya yi wannan ƙahon shi za su warke. Na'am.
Na'am, mai tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, idan mace ta yi niyyar sabka Alƙur'ani ta fara sai al'ada ta zo mata, za ta ci gaba koko?
A'a, ba za ta ci gaba ba. Magana mahi inganci ba a karatun Alkur'ani da al'ada. Manyan a'imma, Imam Abu Hanifa ya ce kar a yi, Imam Shafi'i ya ce kar a yi, Imam Ahmad bin Hanbal ya ce kar a yi, sai Imam Malik ne ya ce a yi, amma kar a shahi Alkur'anin. Kenan sai a kawo maki wani allo a jingine daga nesa kina kallo kina karantawa. Shi Imam Malik shi kaɗai ya ce a yi wannan. Shi kuma hujja ta ya ce ya mace za ta zanna har sati ba ta yi karatu Alkur'ani ba. To yanzu matan, wasu matan har shekaru suke ba su yi karatun Alkur'ani ba. To don haka nan a taƙaice, wato magana mahirin jayi shine ke yi haƙuri da kin gama al'ada sai ki ci gaba da karatun ki na Alkur'ani. Wato in kuma kina dai son sai kin yi, to sai in jingine miki allo za a yi, karki taɓa, daga nesa kina kallo kina karantawa. Na'am.
Tambaya na gaba ce assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, Allah ya ƙara lafiya.
Amin, amin.
Ina bara addu'a Allah ya ba kakata magajin mamata.
Shi ba kaka, shi ba addu'a Allah shi ba kakashi magajin mamata kaman kaka.
To, Ina tunanin ko maganar ta yanke ko Allah ba shi lahiya ne da kakan shi da magajin mammai ko kuma.
To in dai ba su lahiya, Allah ka ba su lahiya, Allah ka ba su lahiya. Amma magajin mammakka da kakakka, ka gane? To ai kaga magajin mammakka kakakka, to ai magajin mamakka ɗan kakakka ne ko haka ne ko? Ɗan kakakka ne, kaga ina ganin ba magana aure ba ce ko? Tunda ba za ta yi aure ɗanta ba. To in dai ba in rashin lahiya ce, Allah ka ba su lahiya, Allah ka ba su lahiya. Na'am.
A wannan yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, ɗimbin gaisuwa da fatan alkhairi.
Wato mu ma muna gaida ku.
Na'am. Wannan yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin amin, kuma addu'o'in da kuke mana Allah ya karɓa mana gaba ɗaya. Allah ya muku albarka, Allah ya mana albarka, ku ci amin amin.
Yace malam, ina hukuncin wanda baya jin maganar mahaifinsa?
Hukuncin shi yana bisa haɗari wanda yake mai girma. Idan wato ya ci gaba da haka, akwai wahala wato ya ƙarawa ƙwarai ranar kiyama, akwai wahala shiga aljanna, saboda hadisi ya ce aljanna tana ƙarƙashin biyayya ga uwaye. Abu na uku, idan mutum ya kangare ga uwaye ba jin magana su, to matuƙar bai tuba bai daina, shi ma sai Allah ya ba shi ɗa kangararre, shi ma ya gallaza mashi ya ji inda daɗi. Kenan babu alkhairi a cikin saba ma uwaye ta kowane irin hali. Sannan akwai albarka cikin yin biyayya ga uwaye da neman kawai dalilin kana musu biyayya sai Allah sa albarka ga rayuwarka. Sannan in kana musu biyayya za su yi maka addu'a ta alkhairi, ka samu albarka ga rayuwarka. Wato shi kadai yana nuna dole ne, wajibi ne ga ɗa ya biyayya ga uwayen shi. Na'am.
Wannan ya ce malam, ina da mata da na yi mata magana akan abin da take yi ba daidai ba sai gaba da ni.
E, ta tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala, ta samu miji na ƙwarai wanda ke tsawata ta ga abubuwan da zai iya kai ta ga wuta, ga shiga wuta, da abubuwan da zai kada mutuncin ta ya kai ta ga dana sani duniya da lahira. Duk matar da mijinta bai hana ta, to ba ta sa aure ba. Wadda ta sa aure ita ce mijin da zai ce mata ki daina, ki yi, ki daina. In duk matar da ke fatan ta auri mijin da bai hana ta komi, to mijin da bai hana ki komi, wuta za ku tare da ita, tare da shi. Da yusi ne wanda annabin rahama ce an rubuta a ƙofar aljanna, wanda ba wa malam zuru wanda bai iya hana mata ta yi komi dan wuta ne. To da haka kada mace ta yi fatan ta auri mijin da bai hana ta. Kin yi sa'a da mijin ƙwarai mai neman ku gudu tare ku tsira tare, amma kuma kina gaba, ga lanhin kin biyayya, ga lanhin gaba. Idan kika mutu haka, Allah ya tsare, yana iya kai ki shiga wutar jahannama. Allah ka tsare mu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, Allah ya karɓa mana wannan ibadodi namu. Allah ka sa zama da shigar aljanna da mu da masu saurare baki ɗaya. Allah, masu biyan hila nan muke tawaji, Allah ka sa mu dukiyar su albarka. Allah, abin da muke suke tsoro duniya lahira, Allah kare su. Allah ka sa mu rasu albarka, ka sa mu zuriyar su albarka. Ya Allah subhanahu wataala, masu bar addu'o'i na alkhairi a gare mu baki ɗaya, Allah ka karɓa mana, Allah ka karɓa mana, ku ce amin. Ya Allah subhanahu wataala, ka ƙara mana ƙaunarka da ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku ce amin. Allah ka ƙara mana ƙaunar Alƙur'ani da imani da Alƙur'ani da aiki da Alƙur'ani. Allah subhanahu wataala ka ƙara mana ƙaunar musulunci, Allah tabbatar da mu akan musulunci har abada. Ya Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya, Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya. Allah ka yi ma ƙasar mu albarka, ka yi ma al'ummar ƙasar mu albarka, ku ce amin. Allah ka yi ma shugabannin mu albarka, Allah ka yi jagorance shugabannin mu tun daga sama har ƙasa. Ya Allah ka kare su, ka yi musu jagora ga aiki na ƙwarai. Ya Allah, in za su kuskure, Allah ka kare su, ka tsamo hannuwansu daga aikata kuskure ko zalunci ko rashin adalci. Ya Allah subhanahu wataala, duk manihin ƙasar mu ko mu da sharri, Allah ka kare mu daga sharrin sa, Allah ka maida mai sharrin sa akan shi. Ya Allah, duk manihin mu da sharri, Allah ka kare mu daga sharrin sa. Allah, duk manihin zudda ƙasan ga jinin yan Nijar ko cutar da mu ko alalan mu ko tsoratar da mu, Allah ka yi mana maganin shi, ku ce amin. Ya Allah subhanahu wataala, ka yi ma ƙasan garin Maradi albarka. Allah ka maido mana kasuwancin mu, ka maida mashi albarka. Allah ka ƙara maka makarantun Alƙur'ani Maradi albarka. Allah ƙara malamai masu karantar da Alƙur'ani Maradi albarka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.